Har yanzu muna Afirka, inda sojojin haya na ƙungiyar Wagner ke ci gaba da gudanar da ayyukansu duk da mutuwar shugabansu Yevgeny Prigozhin a watan Agustan shekarar 2023. Ƙwararru a Rasha sun ce ƙungiyar ta ƙara samun karɓuwa a fadar Kremlin, inda take ci gaba da kare muradun hukumomin Moscow a sassan duniya. Ga fassarar rahoton Matthew Kupna.
Har ya zuwa lokacin mutuwarsa a watan Agustan shekara ta 2023, Yevgeny Prigozhin shine jagora kuma jigon ƙungiyar mayaƙan sa kai ta Wagner. A cikin shekara ta 2014, ƙungiyar ta fara aika dubban mayakanta na haya su yi yaƙi domin kare muradun ƙasar Rasha a Ukraine da Gabas ta Tsakiya.
We saw a lot of close cooperation with
Mun ga haɗin gwiwa sosai tare da ma'aikatar tsaro da sauran hukumomin Rasha a wurare kamar Ukraine a shekarar 2014 da Siriya.
Ƙungiyar ta kuma fara aiki a Afirka. Ya zuwa ƙarshen shekara ta 2019, ƙungiyar Wagner tana da ofisoshi a ƙasashe 20 na Afirka. Zarge-zarge suka fara bayyana cewa Wagner ne ke da alhakin laifukan yaƙi da kuma kisan fararen hula na Afirka.
But once you were getting to these places in sub-Saharan
Amma kuma idan ka je waɗannan wurare a yankin kudu da hamadar Sahara, hakika babu wani tasiri mai yawa na ƙasar Rasha, illa tsarin Yevgeny Prigozhin. Don haka ya tabbata cewa Prigozhin da Wagner ke ƙoƙarin kafa muradun ƙasar Rasha a Afirka waɗannan wuraren.
In Africa in these places were.
To sai dai a watan Yunin shekara ta 2023, dangantakar Prigozhin da gwamnatin Kremlin ta kai ƙarshe bayan ya jagoranci wani ɗan gajeren tawaye kan hukumomin Rasha. Bayan watanni 2 kacal kuma, ya mutu a wani hatsarin jirgin sama. Wasu manazarta na ganin cewa an kashe shi ne da gangan. Tun daga wannan lokacin, gwamnatin Kremlin ta haɗe ƙungiyar Wagner a cikin rundunar sojin Rasha.
На протяжении последних там полутора лет мы видим растаскивание Пригожинской империи в самые разные структуры.
A cikin shekara ɗaya da rabi da suka gabata, mun ga daular Prigozhin ta rabu zuwa tsari daban-daban, wani ya je a ma'aikatar tsaro, wani yana zuwa ga jami'an tsaron ƙasar Rasha, wani yana dakarun musamman na Akhmat a Chechnya, wani kuma ya je wani gurin daban.
Кто-то уходит в Министерство обороны, кто-то в Росгвардию, кто-то в чеченские отряды Ахмат, кто-то где-то, где-то еще.
Mai fashin baki 'yar ƙasar Ukraine Maria Kucherenko ta ce sauye-sauyen na nuni da irin rawar da tsarin leƙen asirin sojin Rasha ke takawa, wanda aka fi sani da GRU, a ƙungiyar Wagner.
From the very beginning till now, it was under the command of GRU, and actually nothing has changed when it comes to the main structure responsible for the existence and for the activity of this group.
Tun daga farko har kawo yanzu tana ƙarƙashin jagorancin GRU, kuma a zahiri babu abin da ya canza idan ana batun babban tsarin da ke da alhakin wanzuwa da kuma ayyukan wannan ƙungiya.
Ƙungiyar Wagner ta daina aiki a hukumance a Ukraine, amma tsoffin dakarunta suna yi. Wannan rikici zai iya bayyana rawar da sojojin haya na Rasha za su yi nan gaba a ƙasashen waje.
У российской власти появится огромный человеческий ресурс людей, прошедших войну, ветеранов, которые, наверное, можно будет использовать на разного рода дальних направлениях.
Ina matuƙar farin cikin kasancewa ta shugaban Amurka na farko da ya kawo ziyara Angola, kuma ina matuƙar farin ciki da dukkan abubuwan da muka cimma tare domin ɗabbaka dangantakarmu. Akwai abubuwa da dama da za mu iya cimmawa a nan gaba,